Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar ku mai farin jini ta White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Zainab Mai Agogo. Har yanzu muna cikin littafin Uwar Mijina wanda Jamila Umar Janafti ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda bana yake gaya wa Baffa cewar ai har abada dukkan abin da ya yanke game da Zahira shi mai bin umarninsa ne. Allah dai ya sanya alkhairi a ciki. Da murna Baffa yake amsawa da amin. Basu wani ƙara zance ba, Bukar ya miƙe ya yi musu sallama, sannan ya ɗauki su Ali ya wuce. Yakura tana faɗa masa ya gaida magana. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Yana fita Yakura ta ce, "Haba Shatima, ashe baka bar wannan batu ba? Zuwan da yaron nan yayi sai da ka faɗa mai?" Ta faɗa ranta a ɓace, kallonta kawai yake bai ce mata komai ba. Sannan ta ci gaba da cewa, "Ashe Shatima baka tausayin marainiyar Allah Zahira? Ka manta yadda Hajiya Suhaima ta riƙe mu, ba ta ƙaunar mu? Ko ɗanta ba a san ranta yake raɓar mu ba, kuma sai ka ɗauki Zahira ka bashi? Ka kuwa san abin da za ka aikata? To wallahi Shatima, gagarumin tashin hankali kake shirin ƙullawa, domin ka fi kowa sanin komai, sai dai ka ba wani labari." Ta faɗa wasu siraran hawaye na zubo mata, sannan ta fice tana sharar ƙwalla tana faɗin, "Kar ka manta ɗiyar Faɗi ce fa, Zahira jinin ka ce Shatima, kuma na tabbata a Suhaima ta fi kowa tsanar ku." Bafa Shatima na zaune inda Yakura ta bar shi, kansa na ƙasa na tsawon lokaci, yana ɗagowa abin mamaki hawaye ne ke zubowa bisa kuncinsa, suna bin saman farin gemunsa. Ƙofa ya tsira wa ido, sannan ya hau tunanin wasu lokuta a can baya. Komai yana dawo masa daki-daki kamar yanzu abin ke faruwa. To mai sauraro, bari mu ɗan koma wasu shekaru a can baya. Muhammad Modu shine asalin sunan mahaifinsu, wanda asalin iyayensu da kakanninsu 'yan asalin haifaffun Maiduguri ne a wani yanki da ake kira Yusufari. Zama ne da kuma 'ya'ya da jikoki ya sa suka koma cikin garin Maiduguri da zama, kuma cikakkun bare-bare ne gaba da baya. Muhammad Modu ya kasance babban malami ne mai ilimi da addini, wanda jama'a ke girmamawa. Shi ya sa kowa yake kiransa da Zanna Modu. Matarsa ɗaya Ummu Kulsum, wacce suka yi auren saurayi da budurwa. ‘Ya'yansu uku a duniya kacal, Shatima ne babba, sai Fadima wato Faɗi, sai kuma auta Muhammad Modu wanda ya ci sunan Zanna. Zanna Modu ya kasance bayan malantarsa yana kiwon dabbobi kama daga shanu, awakai, farare da jajaye, kaji, zabbi, kai komai ma yana kiwon su. Gidan gona gare shi na musamman inda yake gudanar da kasuwancinsa. Ya kasance yana da almajirai daga garuruwa da dama yana karantar da su. Cikin 'ya'yansa kaf babu wanda bai bawa ilimin addini daidai gwargwado ba. Shatima bai da ra'ayin karatun boko ko kaɗan, shi yasa ya tsaya ga na addini. Faɗi kuma dama mace ce, kuma Zanna bai da burin sanya ɗiyarsa mace a makarantar boko. Modu shine ya fita zakka tun tasowarsa, yaro ne mai kaifin basira. Kuma aka koya masa yana ɗauke shi lokaci ɗaya. Ya kasance mutum ne mai haƙuri da kawaici, ko yana buƙatar abu baya iya faɗa, sai dai wanda ke tare da shi ya fahimci hakan. Ya yi sauka tun yana da shekara 7 a duniya. Duk safiya yakan fito ƙofar gidansu inda wasu yara ke wucewa zuwa makarantar boko ta gwamnati ya yi ta kallon su. Abin yana matuƙar burge shi, yana sha'awar shi ma ya tsinci kansa cikin karatun na boko. Tun Zanna bai fahimta ba har ya fahimta, shi kuma gashi Allah ya jarabce shi da ƙaunar ɗan nasa. Shi yasa ba tare da shawarar kowa ba ya sanya Modu a makarantar primary ta boko, wanda hakan ya kawo ruɗani matuƙa. Ko Shatima bai so a sanya shi ba, amma Zanna Modu ya yi biris da su ya cika wa ɗansa burinsa. Cikin ikon Allah Modu ya kammala primary school ɗinsa cikin nasara, wanda kafin gamawarsa sai da ya yi suna saboda ƙoƙarinsa da kuma hazaƙarsa. Malamansu har gida suka zo gun Zanna Modu suna faɗa masa irin baiwar da Allah ya yi wa yaron nasa na ƙoƙari da kuma hazaƙa. Hakan shi ya ƙara wa Zanna ƙarfin gwiwar sanya Modu a wata makaranta mai suna Imam Malik. Makaranta ce na 'ya'yan masu dashi, tana haɗe ne da Arabic da Boko.
Cikin ƙudurin Allah, karatu ya dinga tafiya da nasara. Hazaƙar Modu ta wuce duk inda ake tunani. Su ma malaman makarantar da kansu suka zo gida, suka ba Zanna Modu shawara akan ya kai Modu Madina domin ya haɗa digiri ɗinsa na farko a can. Haka ko aka yi da taimakon malaman makarantar. Bayan ya kammala jarrabawar ƙarshe ya kuma samu sakamako mai kyau. Zanna ya sai da rabin dabbobinsa, ya haɗa kuɗi aka yi wa Madu cuku-cuku ya samu gurbin karatu a jami'ar Madina. Lokacin da zai tafi ya yi kuka sosai saboda baya son rabuwa da gida. A lokacin yana da shekaru 22, Shatima yana da shekaru 27, Faɗi kuma tana da wajen shekaru 24, domin an yi mata aure da almajirin Zanna Madun. Shekara 5 Madu ya yi ya kammala digiri ɗinsa na farko. Saboda hazaƙarsa da kuma basirarsa ya sa jami'ar ta riƙe su shi da wani Kamis. Kamis ya kasance haifaffen Sudan ne, wanda shi ma karatu ne ya kai shi har suka haɗu da Modu. To ganin yadda yake da ƙoƙari ya sa suka ƙulla abota, tun Modu bai saki jiki da shi ba har dai ya saki. Kamis ɗan manyan mutane ne, don iyayensa suna da hali matuƙa. Nan suka amshi tayin makarantar suka fara koyarwa. Da taimakon Kamis Madu ya amince, saboda ya so komawa gida, saboda wanda baffansa ke aikowa shekara 2 kenan babu labarinsa. Kamis ya matsa masa akan ya amshi aikin. Ganin sun fara koyarwa, Kamis ya ƙara tursasawa Madu akan su ɗora digiri ɗinsu na biyu. Suna karatu suna koyarwa. Amma duk da haka kewar gida da tunanin halin da ahalinsa ke ciki ba su bar shi ba. Duk kuma albashinsa da abin da ya samu baya iya ci. Yana tarawa ne domin iyayensa da kuma 'yan uwansa. Sai da suka yi shekaru 5 lokacin sun kammala masters ɗinsu akan Islamic. Kuma iya abin duniya sun tara shi. A lokacin girma tare da hankali mai haɗe da jin daɗi sun bayyana tare da su. Kana ganin su kaga wanda kwanciyar hankali da ilimi ya ratsa su. Lokacin Madu na da shekaru 32 a duniya. Hankalinsa ya riga da ya koma gida a wannan lokacin. Kamis ya so tankwara shi, amma ina garin ya fita daga ransa. Haka ya ajiye musu aikin nasu. Gaskiya sun yi matuƙar baƙin ciki da rashin haziki irin Muhammad Madu. Kawai idan ba su da yadda za su yi ne. Amma sun faɗa masa duk lokacin da ya ji yana sha'awar dawowa to aikinsa na nan yana jiransa. Karon farko da Madu ya yi wa Kamis rakiya zuwa Sudan, wanda duk hutun da yake zuwa ko ya matsa masa ya bi shi baya zuwa. Amma ganin za su rabu shi yasa ya bi shi don ya ga inda yake saboda halin rayuwa. Zuwan Madu Sudan ya ga tsantsar karramawa ta Larabawa. Haka suka yi ta rawar jiki da shi kamar ɗansa Kamis. Sai ga Madu ya shantake harfin sati yana Sudan tare da Kamis. Yana zagaye gari da shi. Cikin ziyarce-ziyarcensu sai da suka ziyarci babban gidan marayu na ƙasar. Suhaima ta kasance ɗaya daga cikin 'ya'yan da ke rayuwa a wannan gida. Suhaima yarinya ce kyakkyawa ta bugawa a mujalla. Ta kasance duk 'yan matan gidan babu mai kyawunta da kuma nutsuwarta. Marainiya ce gaba da baya. Ta rasa iyayenta ne a wani ambaliyar ruwa da ya faru a wani yanki na ƙasar tun tana da shekaru 9 a duniya. Iyayenta Larabawa ne kuma ta rasa su ne tare da dukiyar da suka mallaka. Shi ne dalilin da ya saka ta taso ƙarƙashin kulawar gwamnatin ƙasar. Suna zagaye gidan marayun ne idan Madu ya faɗa kan Suhaima, wadda ta fito daga bakin compound ɗinsu. Tana dube-dube kamar tana neman wani abu. Da yake ita tana sama ne su kuma suna ƙasa. Jikinta ne ya tabbatar mata da tabbas ana kallonta. Daga idon da za ta yi ta ci karo da Muhammad Madu ya kafa mata ido. Lokaci ɗaya zuciyoyinsu suka buga, kuma Allah ya sanya musu ƙaunar juna. Ita ce ta yi saurin janye idonta ta koma ciki, gabanta na tsananta faɗuwa. Tun daga lokacin Madu ya ji jikinsa ya mutu, tun yana ɗaukar abin da wasa har ya fahimci ba na wasa ba ne. Ranar kasa bacci ya yi, ashe Kamis na lura da shi, don haka ya tambaye shi ko yana son ta. Madu ya ce, "Kamis, ka bar maganar nan, saboda wallahi yarinyar ta fi ƙarfina." Kamis ya yi masa shiru, ashe ya sami iyayensa da maganar. Shi dai Madu gani ya yi kawai sun ɗauke shi sai gidan marayu. Su Kamis ɗin a waje aka ce su tsaya. Sauran bayanan duk iyayen Kamis ɗin ne suka gudanar. Rasa gane wace yarinya ce suke nufi. Haka ya sa aka fiddo musu duka 'yan matan gidan aka ce musu Madu ya nuna wacce yake so a ciki. Wayyo daɗi, Madu ya rasa a wace duniya yake. A layi na biyu ya ci karo da Suhaima, wacce tun zuwan tagun take kallonsa domin ita ma da ƙyar bacci ya sace ta saboda tunanin ɗan bare-bari. Sai gashi kuma sun sake haɗuwa. Lokacin da ya zo kusa da ita, zuciyarta ta fara harbawa.
Ta ɗago ta sakar masa ido, shi ma ita yake kallo. Sun daɗe suna kallon juna kafin Madu ya juya ya nuna Suhaima. Nan da nan aka sallami sauran, su kuma suka rankaya wani ƙaton ofis. Ko da aka faɗa wa Suhaima muradin su Madu, ba tare da dogon tunani ba ta amince. Madu ya ba da tarihin rayuwarsa kaf da kuma shi ɗan asalin ina ne, ya kuma cike a takarda cewar zai tafi da Suhaima ƙasarsa ta haihuwa. Ta kuwa amince, dama amincewarta ake nema. Nan da nan aka gudanar da wasu bincike-bincike. Mahaifin Kamis shine ya yi wa Madu walicci kuma ya biya masa sadaki, aka ɗaura masa aure da Suhaima. Babu abin da ta ɗauka illa sallama da ta yi da ‘'yan uwanta waɗanda suka tashi tare. Gidan su Kamis suka nufa, wanda Madu ya rasa bakin da zai miƙa wa iyayen Kamis ɗin godiya. Suhaima ta ga gata gun iyayen Kamis, ta ji dama su ne iyayen Madu, wanda farar ɗaya ya shiga ranta. Sati ɗaya suka yi, Kamis ya shirya musu zuwa Najeriya, domin Madu ya matsa yana son ya koma gida. To, bari mu koma gida Najeriya mu sauka a garin Maiduguri. Lokacin da ɗan tasi ɗin da suka ɗauko ya tsaya da su a daidai ƙofar gidan su Muhammad Madu, wanda da ba dan ya yi wa gidan mugun sani ba, da ba zai taɓa gane shi ba, saboda yadda komai ya canja a unguwar ta Fanfamari. Ta cika da al'umma sosai kuma an yi gine-gine. Ƙofar gidan nasu kamar an share, babu kowa. Jikin Madu ya yi sanyi, shi yasa ya kasa gaba ya kasa baya. Sai da Kamis ya dafa shi, ita kuwa Suhaima tana sanye ne cikin baƙar doguwar riga. Ta yane kanta da gyalansa baƙi, kalle-kalle kawai take yi, ta zo baƙon waje. Cikin sanyin jiki Madu ya fara yin gaba, lokacin da yake rabka sallama a cikin gidan. Ummu Salma, wato Yakura, matar Shatima, ita ce ta amsa sallamar, tana zaune a tsakar gida tana wanke-wanke. Madu ne a gaba, sai Kamis, sai kuma Suhaima da ke bayansu. Ba su da wani kaya sai Madu da ke ɗauke da wata 'yar jaka. Cikin mamaki Yakura take amsa sallamar tasu tana kallon fuskokinsu. Lokaci ɗaya ta shaida Madu saboda kamanninsa da Shatima, kuma tana jin labarinsa a gun Shatima. Amma baƙin Larabawar da ke tare da shi ne bata gane ba. Maraba ta hauye musu, shi ko Madu kallonta kawai yake alamun rashin sani. Ganin haka yasa ta ce masa, "Sunana Ummu Salma, ni matar ɗan uwanka ne Shatima." Faɗar haka ya sa Madu washe baki. Amma kuma abin mamaki babu motsin innarsa da kuma baffansa. Suna haka sai ga Shatima ya yi sallama a cikin gidan. Lokacin da Shatima ya ƙyalla ido ya ga ɗan uwansa, mutuwar tsaye ya yi, saboda ganin yadda ya dawo kamar ba shi ba. Hutu da ilimi sun zauna masa. Kafe shi da ido Shatima ya yi yayin da Madu ya yi saurin isa gare shi zai rungume shi. Amma abin mamaki sai Shatima ya ɗaga masa hannu alamar kada ya ƙaraso. Hawaye na zubowa daga idanunsa ya furta, "Ashe kana nan da ranka da lafiyarka ka bar mu cikin zulumi da tunanin rashinka?" Ya faɗa yana tsiyayar da hawaye. Sannan ya wuce ya shiga ainihin falon mahaifinsu. Cikin sanyin jiki da nadama mai ƙarfi, Madu ya bi bayan Shatima, domin daman ya san za a rina. Yana shiga babu abin da ya fi birgita shi sai ganin da ya yi wa mahaifinsu, wato Zanna Madu, kwance ba shi da lafiya. Shatima na ƙoƙarin tada shi zai ba shi magani. Madu kuma na ƙoƙarin ƙarasawa. Shatima ya daka mai tsawa akan ba sa buƙatarsa ya koma can inda ya fito. Jin haka ya sa Zanna Madu buɗe ido yana bin Shatima da kallo. Cikin ciwo ya ce, "Shatima, kai da wane ne?" Tsira mai ido Shatima ya yi, ya kaɗa kai ya ce, "Babu kowa, baffa." Jin haka ya sa Madu saurin ƙarasawa gaban Zanna. Ya yi kneel down ya ce, "Ni ne baffa, ni ne Madinka, ni ne na dawo." Jin haka ya sa Zanna ƙoƙarin tashi yana washe baki. Cikin farin ciki yake furta, "Madu, kai ne da gaske?" Shi ma Madin cikin murna ya kama Zanna yana jaddada mai da cewa shi ne. Nan da nan Zanna ya hau hawaye yana faɗin, "Allah sarki Ummu Kulsum, yau ga ki baki da rai, ga Madinki ya dawo cikin ƙoshin lafiya." Jin haka ya sa da firgicewa ya kalli Shatima cikin ruɗewa ya ce, "Inna ta rasu?" Ya faɗa cike da firgici. Juya masa baya Shatima yayi ya ce, "Inna ta rasu da sunanka a bakinta. Tunda ka tafi daidai da rana ɗaya inna bata taɓa fashin ambatanka ba. Tun bayan tafiyarka da shekaru 3 muka daina jin labarinka. Malamin naku na makarantar wanda da taimakonsa ne ka tafi, ya koma garinsu da zama, wato Ghana. Saboda damuwa ni da baffa har Ghana muka je, amma sai muka tarar Allah ya yi masa rasuwa. Kuma ka sani shi kaɗai ne ya san inda kake har ake samun labarinka a gunsa.
Wannan labari shine ya daɗa tayar mana da hankali. Tunda Inna ta ji labarin, shikenan bata ƙara lafiya ba. Tun Baffa na ba ta haƙuri akan zaka dawo, har shi ma ya gaza. Saboda shiru babu labarinka. Gashi muna cikin halin rayuwa, balle a je can a bincika mana kai. Inna sai da ta shekara tana jinya, hawan jini ne ya kwantar da ita kafin Allah ya yi mata rasuwa. Ta bar duniya da begen ganinka. Hakika mun ji mutuwar Inna, musamman Baffa da Faɗi, wacce ta rame ta lalace, ta fita hayyacinta. Ashe mutuwar Inna ta daki Baffa. Duka-duka kwanaki 7 da rasuwar tata, shi ma ya fita, sai ɗauko mana shi aka yi ya faɗi. Abubuwa dai sun yi mana yawa. Kiwon da muke yi komai ya fara ƙarewa. Halin rayuwa ya fara tsananta a gare mu. A wannan hali ne na ya aure, ita kuwa Faɗi dama tana gidan mijinta, Allah bai ba ta haihuwa ba. Ganin irin shekarun da ka ɗiba baka dawo ba, ya sa muka fara cire rai da kai. Amma Baffa kullum zancen ka yake, mu kuma muna ganin kana can lafiyar ka ƙalau. Ka dai samu abin duniya ne ka manta da mu, mu kuma muna iya bakin ƙoƙari a kansa, amma baya gani. Ganin mun damu shi yasa Baffa ya rage ambatanka, amma mu mun sani a ransa ba zai taɓa mantawa da kai ba. Shekarun Baffa 2 kenan a cikin wannan halin ciwo. A gidan nan mun shafe shafinka, mun barka a matsayin matacce. Ashe kana nan da ranka Madu, cikin ƙoshin lafiya da wadatar arziki. Ka manta da tushenka da asalinka, ballantana iyayenka. Shatima ya ƙarashe maganar hawaye suna kwaranya akan kuncinsa har da shashsheka. Baffa ma da ke kwance kukan yake yi. Madu da ya yi zaman ‘yan bori a ƙasa ya ɗora hannunsa a kai ya saki wani irin kuka mai ban tausayi yana girgiza kai. Shatima ya share hawayensa sannan ya waigo ya ce, "Ka fice ka koma inda ka fito, mun saba rayuwa babu kai, yanzu ma za mu ƙarashe rayuwarmu ba kai. Ba ma buƙatar ka Madu, ka fice mana daga gida." Ya faɗi hakan yana nuna masa ƙofa. Kamis da Suhaima da ke gefe a tsaye tausayi ne ya cika su, suka kalli juna lokaci ɗaya. Suhaima wacce tsoro ya shige ta duk da bata jin me ake cewa. Ganin haka ya sa Kamis ƙarasawa ya dafa Shatima yana faɗin, "Kar ka yi haka ɗan uwa, ka saurare shi ka ji dalilin sa mana." Kamis ya faɗa cikin Hausarsa da ya koya a gun Madu wacce ba ta fita da kyau. Ɗagowa Shatima ya yi yana kallon Kamis, shi sai a lokacin ma ya gan shi sannan ya buɗe baki zai yi magana. Idonsa ya sauka a kan Suhaima wacce ta yi wuƙi-wuƙi da ido. Cikin dakewa Shatima ya ce, "Madu, waɗannan fa daga ina?" Ya faɗa yana mai wani irin kallo. Madu ya ɗago da kansa idanunsa kuma sun koma jawur ya kalli Baffa da ke kwance. Sannan ya juya ya kalli Shatima da ya tsare shi da ido. Cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Kamis abokina ne, tare muka yi karatunmu da shi a Madina." Sai ya yi shiru. Nuna Suhaima Shatima yayi ya ce, "Ita kuma wannan fa?" Kallonta Madu ya yi, ya ga yadda ta tsorata, ta ja baya, idonta ya cicciko da ƙwalla. Ya ɗauke kai sannan ya ce, "Matata ce." Daidai lokacin da aka buɗe labule, Faɗi ta bayyana a cikin ɗakin tana kuka ta ce, "Matar Madu, au har ma aure ka yi a can kafin ka dawo? Mu muna nan muna rayuwa cikin kunci saboda rashin ka, to wallahi baka isa ba, sai dai ka bar mana gidanmu. Ka je can wajen waɗanda suka yi maka walaccin auren," ta faɗa tana fashewa da kuka. Shi dai Madu bai damu da yadda suke ce masa ya fice ya ba su guri ba. Illa fara labarta musu labarin abin da ya faru tun barinsa gida da aurensa da Suhaima har zuwa yau ɗin nan. Ya ƙara da cewa, "Ku yarda da ni, wallahi ko daidai da kwana ɗaya ban taɓa mancewa da ku ba, kuna raina. Aurena da Suhaima kuma haka Allah ya ƙaddara min, ba ni da yadda zan yi. Ku yi wa girman Allah, ku yafe wa ɗan uwanku." Lokaci guda shi ma ya ƙara kecewa da kuka. Amma ina Shatima da Faɗi ba su tsaya sauraron sa ba, illa ma suna ƙara umartarsa da ya bar musu gida, ba sa buƙatarsa a halin yanzu. Madu kuka yake mai cin rai da shishshekar zuciya. Shatima kuwa da Faɗi maganganu suke ta jefan ɗan uwan nasu da shi kamar ba su san daga inda ya fito ba. Suna kuma cewa ya fice ya bar musu gida. Tuni Suhaima ta ruɗe duk da ba ta jin yaren da suke faɗi. Amma ganin yadda Madu ke kuka kuma shi kansa Kamis ɗin ta lura da yadda hankalinsa ya tashi. Cikin harshen Larabci take tambayarsa, wai me ke faruwa ne? Kan ya bata amsa, Faɗi ta banka mata wata uwar harara. Sannan ta ce, "Shagiya mara asali," wanda sai da Madu ya tsagaita da kukan da yake yi ya ɗago yana kallonta. Kamis kuwa ya ji kalmar amma bai fahimci ma'anarta ba, tunda Hausar da ya iya a gurin Madu ba ta da wani yawa. Suhaima bata saba ganin tashin hankali ba, Balle da ta ga yadda Faɗi ke hararta, sai ta ruɗe ta nufi Madu cikin tashin hankali tana jansa, tana magana cikin harshen Larabci, wai ya tashi ya tafi. Hakan kuwa ya ƙara baƙanta wa Shatima da Faɗi rai, suka umarci Madu ya yi gaggawar bar musu gida, ba sa buƙatarsa. Kamis yana ta ƙoƙarin ba su haƙuri, amma sun ƙi sauraron sa. Yakura kuwa na ƙofar ɗakinta tana ta faman sharar hawaye, domin Suhaima ce da Madu ke ba ta tausayi. Zanna Madu ne ya tsawatar yana daga kwance cikin wani hali, da ƙarfin hali ya ce, "Haba Shatima, ɗan uwanku ne fa Madu, wanda kuka fito ciki ɗaya. Na sani Madu ba zai bar mu haka kurin ba, ku yarda da dalilinsa, ku bar shi ya zauna a cikin ‘'yan uwansa. Don Allah na roƙe ku, ku bar shi ya zauna a cikin ‘'yan uwansa." Ya faɗa tare ya sarƙe shi. Madu ne ya yi saurin isa kusa da shi, ya tarairayo shi, ya ɗora shi a kan cinyarsa. Shatima kuma ya ɗauko ruwa yana bashi. Maganar da Zanne ya yi shi ya dakatar da Shatima da Faɗi, don ba su da yadda za su yi. Amma Faɗi ita tunda ta ɗora ido a kan Suhaima ta ji ta tsane ta, saboda ita fa har ga Allah ƙanwar mijinta ta yi wa alƙawarin yayan nata. Mai sauraro, ka ji fa wani ƙarfin hali. Da sun haɗa ido sai ta banka mata harara. Tuni labarin dawowar Madu ta cika gari, ‘yan uwa da abokan arziki sai tururuwa zuwa ganinsa ake. Ana ta labarin ya zo da mata Balarabiya, kowa sai zuwa ganinsa ake shaida Suhaima, masu zuwa don Allah da masu zuwa don gulma. Tuni labari ya yaɗu a garin, ashe Madu ba ɓacewa ya yi ba, yana can yana hutawarsa shi da Balarabiya. Abu dai ya cika gari, kowa da abin da yake faɗi. Wani suka yi da baƙi, shi yasa ba su ƙara wani tattaunawa ba. Dare na yi kunyar Shatima ya sa Madu ya bar Suhaima a gun Yakura, shi kuma ya tafi ya kama wa Kamis Hotel. Ya so ya dawo gida, amma damuwar da yake ciki ta hana shi dawowa. Kuka sosai ya yi ta yi, Kamis kuma yana ba shi haƙuri. Ko da gari ya waye suka dawo, ko magana Shatima bai yi masa ba, saboda ya tafi ya kwana da Kamis. Ita kuwa Suhaima ta ga rayuwa, domin bayan tafiyar su haka Faɗi ta saka ta gaba da zagi da cin mutunci, duk da ba ta jin me ake cewa, amma ta san koma menene ba abu ba ne mai daɗi. Har sai da Yakura ta yi mata magana, ita ma ɗin ba ta raga mata ba, sai da ta bar gidan tukunna sannan aka samu Sa'ida. Duk da Yakura ba ta jin Larabci, da hannu ta yi ta bawa Suhaima haƙuri, wacce ta kwana kuka. Sai yanzu ne ta ji nadamar yarda da auren Madu da ta yi, kuma har ta biyo shi Najeriya. Amma ta yanke shawarar Kamis za ta bi ta koma ƙasarta ta haihuwa. Yakura ita ta yi ta ɗawainiya da Suhaima. Ta nema mata makwanci, ta kawo mata abinci. Duk da ba ta magana, sai dai kawai ta kalle ta ta yi murmushi alamun ta gode. Satinsu ɗaya da dawowa, amma shi kansa Madu zaman haƙuri yake yi da ‘'yan uwan nasa, musamman Faɗi, wacce ba ta da haƙuri ko kaɗan, ga ta masifaffiya. Ko a gidan auren nata ma darajar Zanna take ci. Suhaima kuwa cikin satin da ta yi ta fuskanci wani abu wai shi sauyin rayuwa. Ta yi kuka kamar idanunta zai faɗi saboda takurar Faɗi, wacce ke wuni a gidan sai dare take komawa gidanta. Shi kansa Madu bai samu ya keɓe da ita ba saboda shi ma bai zauna ba. Suna ta faman cuku-cukun canjin kuɗinsa zuwa na Najeriya. Sai da komai yakan kama sannan ya ciro kuɗin duka ya zo ya zube su a gaban Baffa, Shatima da kuma Faɗi. Amma sai suka juya masa baya suka ce ba sa buƙatar komai. Haka ƙiri-ƙiri suka ƙi yarda ya kai Baffa asibiti. Abin takaici kuma shi Shatiman yake yarda da Faɗi yana biya wa shirmanta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.